Kenan ga watan 2, 2023, wanda darasin da muka tashi mun tsaya ne a darasi na 108. Yau kuma muna 7 ga watan Rabi'un Awwal, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 22 kenan ga watan taran Grigori 2023. Cikin jeren giyar darussanmu za mu tashi kenan hadis darasi na 109. Mun saba karanta hadisi kenan ko? Allah amsa mana. Masu kallonmu da sauraronmu, muna kan tsarinmu shine at-tauhidu awwalan. Duk abin da za a ya kaɗe ta Allah farko tukunna, sai an gane waye Allah, an san shi, an san in ana bauta mishi a gaban wa ake tsaye, ba haka ba ne? To tilas sai an san wannan. Shine wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islami, qala an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqiya. Ma za a yi da sallan ne? Na'am, annabi ranan aka yi sallah raka'a biyu a zahar sai ya fito. Malamai suka ce salla ihda salatai al'ashi, ɗaya daga cikin sallolin rana, ma'ana kenan ba wanda ake yin shi da daddare ba. Wasu suka ce azahar, wasu suka ce la'asar, mafi rinjayen magana dai suka ce sallah azahar. Ko da ya fito, to yau dai mai gida ne da kanshi ya yi biyu ya fita. Yanzu saura nawa? To kuma mai gida an ma'idar an fita, ya je shi ya jingina ga wata gwafa daga cikin gwafannin masallacin Madina, wa shabbaka baina asabi'ahu, sai rintsi tsakanin hannayensa haka, sai ga fasar'an ana ta fita masallaci, kuma kowa ya fita sai zuba mishi ido. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, cikin mutanen fa akwai Sayyidina Abubakar da Umar. To al'amari ne na wahayin sama, ya za su yanzu suna jiran jawabi. Ha'a, shikenan annabi yana kallon sa, ya ce yana kallon su, shi ya yi shiru, su sun yi shiru. To duk a cikin mutane sai an samu mafi yawan magana ko mai yawan samu, duk yadda za ka yi dai sai wani ya taɓa ka. Irin Malam Musa da dattijo, ko ni da Malam Musa, ko baya nan sai na taɓa kujera, ko sai an cakali juna, sai an yi magana da juna, ga ana girmama juna. Wa fil qaumi rajulun yuqalu lahu dhul yadaini aw dhushimalaini, mai bahagwannin hannaye. An gaji ana cewa yana da wata bahaguwar hannu, to ba kiran jama'a ba ne ba. Shi yasa suka ce ma'ana ba irin yadda aka saba jama'a suna da shi ba. Dhul yadaini ma'abocin hannaye tsayi suke da shi. Suka ce ba a taɓa ganin mutumin da hannayensa sun wuce gwiwowinsa tsayi ba. Gwiwan kafa, hannunsa ya wuce gwiwan kafarsa, kamar da wasu malamai suke bayani. Sai tinkari manzon Allah ya ce, a kusirati salatu ya Rasulallahi am nasita? Annabi, an gajarce sallar ne yau ta koma yar bibbi ko mantawa kai? Ya ce ma kusirat wa ma nasitu, kuma sai yi shiru. Ya ce ba a rage ta ba kuma ban manta ba. Akwai matsala ko? Aka yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ga ana kallonsa, sai ya ce a kama kala Zulyadaini, labarin kamar yadda Zulyadaini ya faɗa haka magana yake. Tunan kuma an ba wa kowa ƙofa ko ai manzo Allah biyu aka ai kowa ya fita so ma jawabi. Sai manzo Allah fa dakhala fa salla rak'atayn, Sai sallar raka'a biyu ya cike gurbin. Fasajada mithla sujudihi aw atwala. Sai sujada irin sujadar da ya saba bayan ya yi tahiya, sai ko ya tsawaita tafi sujadar da aka saba gani. Sai ya ɗaga ya ƙara komawa ya yi sujada mithla sujudihi aw atwala, thumma sallama, sai sallama, sai miƙi, sai yake cewa ya ku mutane, inni la'ansa au unasali a sunna, ko kuma la'ansa walakin unasali a sunna. Malamai suka yi bai da jawabi, suka kai suka komo wannan hadithin ya matsayinsa, aka yi jawabi. Karanta Zarqani sharhin Muwatta na al-Imam Malik, ko at-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanidi na Sheikh Ibn Abdul Barri Namiri. Don haka sun kankwatsa matsalolin, sun kawo, sun mai da jawaban malamai a kayi. Abin da ake so ka gane dai, lallai matsalolin sallah, ya ce ni ba na mantuwa, ɗa'an sa kenan, walakin unassa, sai dai a mantar da ni, li a sunna, don in sunna yan baya su gane in an ɓata ga da za a gyara. Ya je ko? La'ansa ba na mantuwa, la'ansa ina mantuwa ne don me? Li a sunna, don in yi sunna, don a gyara sallah, ku gane ya sunnar sallah take, ya za a gyara ta. Ya fita ko? Wato ƙimar sallah, lokacin sallah in bai ba kai sallah, sunan sallanka nafila. Wato ƙimar sallah kenan, ba a ce wato salli ba, sai aka ce wato ƙimar sallah, ka tsaye da sallah, tsayar da ita. Ashe tsaye da ita akwai jawabi ko? Sai ka iya tsarki. Ya ake tsarki? Baka iya ba, baka san ya ake tsarki ba, ina ake zuwa a kama ruwa, da menene in babu ruwa za a yi tsarki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai da ya mai da waɗannan bayanan kaf cikin ayyukan shi na yau da gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya samu wani guri ba ruwa, sai ya ce a kawo masa duwar watsi. Mai kawo duwar watsin sai ya samu guda biyu, sai kawo toroso, sai annabi ya jefar da wannan kashin dabbar. Sai bayan ya yi abin da istijmari kenan ko, bayan an kammala, annabi yake cewa ba a tsarki da ƙashi ko kashin dabbobi. Me yasa? Ya ce mun yi alkawari da musulman aljanu cewa lallai abincinsu shine ƙashi na ragowan abin da musulmi suka ci aka yanka da sunan Allah. Idan suka ɗauki ƙashi, sai ƙashin ya lulluɓe ya zamo nama idan sun yi bismillah. Kashin dabbobinmu kuma shine abincin dabbobinsu, bi misdaqi ma qala rasulu, da gaskiyar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Mun gane wannan da kyau ko? To lallai tilas a ta tsarki sai ka gane da me za ka yi. Sai malamin fiƙiyu sai suka ɗauki alƙaluma kuma, ayo to ba su kaɗai ba, ba a yi da kwalba, ba a yi da abin da zai sarfe, ba a yi da kaza, ba a yi da kaza. In ka kammala kuma tsaf, to sai ka je ka dirje hannunka a ƙasa. Madadin ka samu sabulu a wannan ai a riga ingredients waye, babu ingredients ɗin da ya fi ƙasa. Sai ka goga hannunka a ƙasa in bayan gari, in bawali kuma an ɗauke wannan ƙarfin abun, ba haka ba ne? To duk abin da za ka yi, ka yi da ƙasa ya fi maka, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ɗayanku idan ya taka wani najasa to ya goge da ƙasa. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran.
In baka samu ruwa ba, sai ka nemi ina minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ko rai ya tashi fita, ina gangan jiki yake faɗuwa? Rai yana yin ina ne? Sai kaga idon mutum yayi haka ya kakkafe. Da sharuɗanta in ka tashi za ka yi sallan ko? Sannan kuma da rukunanta da wajibanta. Wannan ita ce abun da aka rasa a cikin addini. Wannan ya zama mu mutane matsala. Yanzu da wuya ka sa mutum ya iya alwalan kirki, da wuya ka sa mutum ya iya tsarkin kirki. Musamman yanzu tsarki ya koma maci kulacu. Allah ya sa kun san maci kulacu. Yi damalmalawa kawai ake, ana kela ruwa. In an gama duk fe'e-fe'en kashi na jikin mutum. Shi yasa malaman fikihu sai suka ce kada ma mutum ya yi bawali a guri mai tsandauri, li'alla ya ta tsayara rashashal bawli, saboda kada farfatsin fitsari ya shafe shi ko? Amma yanzu ya ake yi? Ban ce ba ni. To za a yi a tiles ɗin ya za a yi? Ba sai a koya mutane ba, ba juyin zamani ba ne. Ka taɓa zuwa ka ce ya za ka yi bawali a kan tiles? Ka taɓa zuwa ka koya? Kana ji akwai kuma abin da malamai ba su yi jawabi a kai ba? Shi ne ƙarshen abin da za a ɗauke a duniya. Za a daina sallah nan gaba. Kafin alkiyama ba, ba za a yi sallah ba. In hadithi sahihi Imamul Albani ya fitar da shi, ya yi bayanai, ya yi jawabai, jama'a aka yi ca a kan shi. Ya ce hatta ƙur'ani da ake karantarwa, hadithi ya zo, ƙur'ani da yake hannayenku zai disha shi, ya koɗe kamar yadda riga ke koɗewa daga zanenta. Ce ba abin da zai wanzu ya rage sai la ilaha illallah. Sahabbai suka ce ya manza Allah, a lokacin kuma akwai musulmai ɗin? Sai ya ce musulman kenan masu cewa la ilaha illallah su ne ragowar abin da suka rage. Shi ne ƙarshen abin da za a ƙare neman shi a duniya a rasa shi. Wa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama, kuma shine farkon abin da za a fara yi ma mutum hisabi in kiyama ta tashi. Ka iya sallah ko gunaguni kake? Ya ake tsayuwan sallah? Na'am. Ya ake yin kabbara? Ina ne hannaye suke daidaituwa? Kalan ɗaga hannaye guda nawa ne? Ya ake shikan hannu? Ya ake rungumewa? Ina da ina ne? An samu hadisai waɗansu ko ta tafiya sujadan farko da na biyu da kowanne sai an ɗage hannu. Karanta Abu Dauda. Wanne ne ba wanne ne ba? Shi sa babban malami, alherin Allah ya kai mishi, Abu Abdurrahman, mufti diyaru Shamai, Nasirul Munassirul Islami, sai littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Malam Bin Baz yayi, Malam Uthaymin yayi, kowa ya tashi yayi, duk ana koya mutane sallah domin shine kadai awwalu shay'in yufqadu bayan me? Bayan rabon gado ko sai a ɗauke wannan kuma a cikin jeren giyar ibada na bauta. Sannan kuma shine farkon abin da za a fara binciken bawa in an tashi alkiyama. Wallahi In baka sallah ka shiga uku, ka lalace. Ana hayya ala sala, kana kwance, kana aiki, kana neman duniya. Hayya ala falah, ba za ka kimtsa ba, ba ka kimtsa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Kad kan ba harfu taqiqin bane. Qamat filun me ba haka bane? To amma qad qamat as-salah yufidu madha? Yufidu taqrib, yana nufin an kusa, waƙa an kadi kenan, kamar ya kusata ne. Kad qamat, haƙiƙa sallar ta tsaya fa, an riga an tsaye da sallah. To amma an shige ta, kana jin kad qamatis salatu, kad qamatis sala, amma kana zaune shiru. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, har a assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kila sallar isha'i ne, sai ka mutu a daren. Fa ma za ta kulu bai na dai Allahi rabbil arbab? Me za ka cewa Allah a wannan daren? Ya ɗauki ranka don bai alkawari da kai cewa zai jinkirta maka zuwa lokaci kaza ba, ba zai. La ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Akwai wanda ya sani? Babu wanda ya sani. Sallah dole sai ka yi saboda ka samu tsira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin sallah yana yi, zaka je yana cewa arihna ya Bilal, arihna bis sala. Bilal, an gaji dama, ka hutar da mu, ka hutar da mu, arihna ya Bilal. Bilal, ka kira sallah mu huta, mu samu hutun zuciya. Duk wanda ya yi alwala ya zo masallaci ya ce Allahu akbar, wallahi sai ka ga nutsuwa a tattare da shi. Yanzu kai in ba don sallah ba, yadda abubuwa suka rikice waɗansu, in ba don ana sallah ba, kana jin mutum ba sai yana tafiya ana kiran shi manta ko sunan shi aka kira ko ba sunan shi. Amma an kira sallah ya je ya tsaya a gaban Allah, Allahu akbar, sai ka gaya natsu. Wannan yake ba mutanen duniya mamaki. A lokaci ɗaya a yi arrangement da ladan yana busa lasifika, Allahu akbar. Ka dubi Saudiya, ka dubi masallacin Madina, ka dubi masallacin Makka, mafi girman masallaci a duniya, miliyoyin mutane ke ɗauka. Da ya busa lasifika Allahu, kafin a gama ta da ikama kowa ya tsaya a sahu, gashi nan shi kwal, miliyoyin mutane su bi shi ce Allahu akbar, ba za ka ji, sai dai ka ji tari. Kowa ya yadda mutum ɗaya ja shi gaban Allah. Kai in ba Allah ake wannan bautan ba, wa isa nitsar da mutane miliyoyi lokaci ɗaya? Ka gane girma da ƙudurar da abun da Allah ya saukar na sallah. Da 50 aka ɗebo mana. Shi yasa Allah ya ce wa annabi was'al man arsalna qablaka min rusulina. Da ya zo Annabi Musa ba ya tambaye shi ba, nawa aka baka? Ya ce 50. Ya ce koma ka ce Ubangijinka mutanen nan ba za su iya ba, na zauna kafin kai, na zaunanci ƙasa, na jarrabi mutane. Ma min nabiyin, babu wani annabi sai da ya kiwon dabbobi, har Annabi Muhammadu. Amma wa aka ba da jawabin ya yi kiwo? Annabi Musa. Shekara nawa? Saboda Allah ya gwada maka akwai inda ya iya na dabbobi kafin mutane, saboda Banu Isra'ila sai an kimtsa.
Aka ba shekara nawa? Aka ce to ga nan bonus na shekara 2, in ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama kare ya ƙara. Me ya ce? Annabi Musa ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da aka aiko masa waɗannan ayoyin aka saukar masa da su, ya ce ina jiran abokina Jibrilu in jiya aka kaya da Annabi Musa ne, an ba shi mata zai shekara 8, zai shekara 10, wanne ya zaɓa? Da ya 8 cewa ya ba shi a basa. Ya ce a karimi ne, dattijo ne wannan. Ya ce sai da ya cika musu 10 tukunna, saboda an tura shi zuwa ga Fir'auna. Izhab, Allah umarni fai cewa kawai izhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga Fir'auna domin yayi ɗagawa ya shige kona da iri. Faƙul, ka ce masa, hal mene ila rabbika an tazakka, shin ba zan shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ba, ko za ka tsarkaka ka gane kima da girman akwai na sama da kai? Isa Allah ce faƙula lahu ƙaunar layyinan. Mujrimi idan an je hankali ake bin su in za a yi da'awa. Karkawa mimbari ka ce sai mu yi fata, sai mu me za ku yi? Akwai abin da za ku yi ne? Na'am, me za ku yi? Sai ku yi addu'a Allah ya shiryar da su, ya ganar da su, ya ɗora su akan turba, kar ya bari su yi zalunci don kar ya kama su, ba kwa son su su shiga wuta. Ba haka ba ne? Da haka sallah tana da jawabi. Ya je shi aka rage, sannan suka dawo guda nawa? 5 ɗin ana yin su ne? Na ana yi ko ana kwatantawa ne? Kamar za a yi ko? In ka tsaya za ka ja mutane sallah, ka yi ɓatan kai ka wuce minti 5, za a yi gunaguni ko ba za a yi ba? Amma in an fita yin gunagunin, za a yi gunagunin na minti 30, shi ba a gaji ba, amma tsayuwa gaban Allah za a gaji. Sai ka duba awa nawa Allah ya baka, awa 24, ɗauki da zamanka da imaninka da komai za ka minti nawa? Goma goma a kowace sallah guda 5. Ba gaba ne? Minti nawa kenan a cikin awa nawa? Raran abun da ake bin ka bashin mai kai da su ranar tashin alkiyama nawa? Awa nawa? To kuwa sai shirya mai zai je fara. Wannan bai baka lasisi ba, kuma kai ne ladani, kai ne limamin unguwarku, liman na ɗaya ne, liman na biyu ne, na farko bai zo ba. Yawwa yawwa malam, wannan alfarma ne Allah ya mana don mu samu gani da shi. Wannan fa ka gane kana gaban Allah ne, kana idar da sallah shi kenan kuma. Amma nan ga ka ga Allah, kana gaban shi. Wa anta bayna yaday Allahi rabbil arwa. Ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Duk abun da ka faɗa Allah sai ya mai da jawabi. Ihdinas siratal mustaqim, sa'alani abdi walau utiyannahu ma sa'ala. Bawa na ya tambaye shi kuma ya tambaye ni, kuma zan bashi abun da ya tambaya. Ya ce in shiryar da shi hanya madaidaiciya, zan bashi wannan. Shi yasa masallaci daban ne.
Kana ganin mai sallah za ka gane wannan mai sallah ne. Wanda baya sallah zai wanka, zai fesa turare, zai yi gaye, zai gyara gashi, zai yi komai. In an zo an haɗa su da mai sallan da ya wanke kayansa masu dotti, babu botir a nan, na'am, a ɓalle, wallahi in ka ga haibarsu da nutsuwarsu da kusancinsu da kyan fuskarsu da kyan yanayinsu, Allah sai ka gane wannan yana yi wa Allah sujada, wancan baya yi wa Allah sujada. Duk kyan mutum kuma duk yadda ya kyali yana kusanto ka sai ka ji wari jikin shi. Amma gwada wanda yake ibada yake sallah. Wa an tu'tiya zakat wa tu'tiya zakata. Mun ga magana akan sallah kuwa, mun dai faɗi albarkacin abin da muka faɗa. Na'am.
Bai ba wa mutum lasisi ba shine limamin unguwa ko na ɗaya ko na biyu.
Eh, yawa ba baka lasisi, an ce to yanzu sallah ma ba ta wuce minti 5, ka je kana yi kana leƙa agogonka ka riƙe mutane awa ɗaya. Ya sai ce to ba ga irin ta nan ba, kallon bol idan kun je sai kun yi awa ɗaya, to tilas a tsaya a gaban Allah ma haka. Na'am. A kallon bol ana iya tsayuwa a kalli bol awa nawa?
Awa 1 da minti 30.
Awa 1 da minti 30. Nan an gaji ba za a gaji ba ko? Na'am. Akwai gajiya? Ba za a gaji ba ko? Kuma a yi ta ihu ana tafi. Amma wani da ya ji wanda aka tura mai ɗan jan sai gaji ka yau fa doguwa ce ba. Wallahi na san mutanen da akwai masallaci a unguwansu, wallahi da limami a unguwansu da komai, amma in an tashi a sham kowa yana cin abinci zai tafi. To abin da zai baka mamaki, za su tafi inda za su abu a caɓa su tafi kuma ya fi nesa mintunan da za su yi a hanya. Kaga an je wai can za a je ne daga alamtar zuwa nasi, nan kuma za su je har su yi su dawo, wai suna mana dariya, mu har mun je mun yi sharp sharp kuma the same, wai kai suke gaya the same. Zai yi kuwa duk gida sunan shi meye ne? Da gidanka da gidan mai kuɗi a unguwanku ɗaya ne, duk ɗaki, amma ɗakin sarki da ɗakin gwamna ɗaya ke da ɗakinka. Na shattana bai na musharriqin wa magharibi, riga riga ce, amma wata rigar sai ta sayi gidanku ku kawo ciko, ba haka ba ne? Eh, agogon wani wallahi al'azim sai sayi gidanku, in za a haɗa da ku ma sai a muku farashi, wallahi al'azim. Ha yau to ba akwai agogo na gwal ba, komai gwal ne a jikin shi, nauyinsa nawa ne? Na'am, kaji akwai na diamond. To kaga wannan idan an sai an tashi an sai da shi, ku nawa ne a gidanku? Sai a muku farashi da ku da gidan kaf sai saye ƙwace ku kawo ciko a hannun mutum ɗaya, a hannu kawai allaji. Eh, wallahi ka ji tsoron Allah, ka kyautata ibada tsakaninka da waye. Duk lokacin da ka kusanci Allah zai ƙara jawo ka, sai ka ji kana ƙara son Allah. Allah abun a so shi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abun bayi su ji suna son shi ne. Shi fa ta kaiwa ya komo Saboda a mai da sallar nan nawa? Baka tausaya mishi ba, ya tausaya maka. Kai ba za ka ji kan in an tashi ya ce ina masallata, a ce ga suna, ya gan ku da yawa, ya ce ya muku alfarma, kun yi wa addini, kun yi wa kanku alfarma, ya sauwaƙe muku saboda kar ku je kiyama a kama ku. Madadin 50 an rage 45, aka ce koma a rage, ya ce ina jin kunyan in koma, kuma na za a rage ya Musa, a bari za mu je mu gwada mu roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim ya roƙa wa al'umma, sai da Allah fa khalafa min ba'dihim khalfun, saboda sun jarrabi sallah, sun gane ba a son yin sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ya ce me? Adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan, inji Allah. Kai ka taɓa jin wuta da za a kira ta gayya? Da sannu za su haɗu da wata wuta da ake kiranta gayya, in ji wa? In ji Allah. Sai da ya raɗa mata suna, sunan wutan waɗanda ba sa sallah sunanta gayya. Malamai suka ce wata kwazazzabo ne daga cikin kwazazzaban wutar jahannama. Ana ɗaukar littafin bawa sai Allah ya ce ku duba sallah tukunna, ta yayi sallah, in yayi sai a ce to wannan a tsaya, za a in ma za a yi maka tambayoyi ma, to ka dai yi sallah, to ka samu pass kenan, za ka tsaya ma, to kana cikin wanda za a saura. Ya bai yi sallah ba, wannan ku yi waje da shi. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alkawari, bambanci, mi'yar, abinda ake auna tsakaninmu da su sallah ne kawai. Ba ka gani za ko duk mai tausayi in ya ga abun tausayawa mutum ɗan uwan shi a mutunce, za ka ga ya ɗauki wani kyauta ya bashi. Wannan mutum yana sallah baya sallah, sai ji ya bayar ne saboda atifa, saboda tausayi. Ba ka ba zai baka ruwa, zai taimake ka, zai in ya ganka a wulakance zai kama agaji, zai kai ma taimako. Kai a matsayinka nawa na mutum, na tausayin mutum da mutum. Ba haka ba ne? To amma musulmi da me ya bambanta da su? Da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sannan kuma ame yana tsaye da sallah. Madalla da sallah da masallata. Madalla da sallah da masallata. Wallahi idan ka riƙe sallah, inna salata, Allah ya ce, tanha anil fahsha'i wal munkari wa me wal baghi, sai ce ya'izukum. Da waɗannan yake muku wa'azi, ko azantu ku riƙe sallah, la'allakum ko kwa yi tuntuntuni da tunani ku gane kima da darajar sallah. Ko mutanen da duk yadda za a yi da su sai gaji suna ɗaukar sallah a bayan hannu. Wani zai sallah ne saboda ya je cikin jama'a. Ba wanda ba sa sallah kamar karatunmu ranar Lahadi ko kamar mata. Shi yasa Allah da ya tashi sai ce wa amur ahlaka, sai ce wastabir, bai ce wasbir, wastabir alaiha. Kalmar tana da manzar kwaila, ƙur'ani kenan, gagara ba don gagararru. Dole ka duba da kyau, ba haka ba ne? Bai ce wasbir alaiha, sai ce wastabir, ka daddaure, ka jujjure, ka dage, ka yi haƙuri, ka ci gaba da yi. In dai umarni ne akan ai sallah, sai ka daure, ka jure, ka sallah kenan. Alhamdulillah, wallahi yanzu an ci gaba, ana samu ana sallah.
Ku gane, na rantse da Allah, da ba don sallah da salatin Annabi da ake da karatun Alƙur'ani, yara da manya, da irin majalis ɗin nan ba, ƙasar Najeriya ba ta isa ta tsaya haka ba. Ka je ka auna mana, a ina ne ake sallah, ake salati, ake bautan Ubangiji, ake karatun Alƙur'ani, ake zama a yi ƙur'anin a duniya kaf irin ƙasarka? Ka je ka gwada sauran ƙasashe, ka jarraba mana ka gani. Na'am, ka duba ka gani. Duk yaro idan ya tashi, na za a ce je? Zai je Islamiyya. Tun kana innagin nas, babakin nas, a ce ba haka ba ne. Shi ya ɗauka malikin nas, ilahin nas ba.